Jamilin jiddan goruba kai jamilin jiddan.
Kaga yanzu ni na ci ko? Kana da shida? Ina da biyar. Na kusa kamo ka kuma zan wuce ka.
Ba na son cika baki. Saboda kin ga ina ƙyale ki ko? To bara yanzu na canza nawa. Na koma goruba.
Kuma dai me zaka koma dai ni zan cinye.
To waje wara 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 ce. Jamilin jiddan goruba kai jamilin jiddan goruba. Hi. Wannan karan kin gari ce. A'a, wai me yasa duk lokacin da ni na ci ba kya tafa mun kuma ba kya dariya ba kya tsalle, amma idan ke kika ci za ki ringa jin daɗi? Me yasa haka?
Bayan wayo kake mu.
To ai a ranki daɗe, ai ban hana ki canza naki ba. Za ki zaɓa duk wanda kike so, ki ma ki zaɓa ki darje ki sa.
Gaskiya yau ina cikin farin ciki.
To gaya mun in ji.
Wai dama haka soyayya take?
Gimbiya Anisa.
Ai cikamakin daɗin soyayya shine ka samu abin da zuciyarka take so. Kuma ya zamana a ce a koda yaushe kuna tare domin ɗebe junanku kewa.
Yaya aka yi kasan soyayya haka?
Idan so ya kai so, kalaman da suke fitowa daga baki ba daga iya zuciya ko kuma ƙwaƙwalwa suke ba. Daga dukkan rassan jiki suke. Ma'ana ko ina kenan a jikin ɗan adam.
A yayin da nake kallon idanunka, nake kuma kallon bakinka, nakan manta kaina a duk wani yanayin da nake ciki.
Gimbiya Anisa.
Wannan azurfa ce mai muhimmanci domin ta fito daga hannun da fi kowane hannu muhimmanci a duniya. Hannun mahaifiyata. Shi kaɗai ta mutu ta bar min. A halin yanzu ba ni da kowa, ba kuma ni da komai. Sai shi kaɗai ya rage min. Ke ce na fara so a duniya. Saboda haka ke ce magajiyata. Gashi. Na san za ki ba wa azurfan nan kulawa fiye da yadda zan bata.
Na ɗaukan maka alƙawari, insha Allahu babu mai raba ni da kai da kuma azurfan nan.
Kabiru ki kalle ni. Ina son ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ranki daɗe.
Ka zauna har na je na dawo, na same ka a nan.
Idan ki daɗe. Daga nan zuwa gida akwai tazara. Ba zan samu natsuwa ba idan na barki kika nausa cikin dajin nan keke kaɗai. Dan Allah ki min izini in raka ki har gida, in ya so ma dawo tare.
Matar sarki. Maryama, matar sarki ta girma, ga kyau ga kuma kwarjini. Dole mai jiran gado ya rikice. Ki ƙoƙari ki je ku gaisa da mijinki mai jiran gado. Ki je da wuri don ba kwana za mu yi a nan ba.
Ni dama sai da jikina ya bani kai ne. Ka fita daga idona in rufe. Kar ka ga saboda Umma Babba tana auren mahaifinka, kai amfani da damar nan da za ka yi wa rayuwata barazana. Ba na son ka, na tsane ka. Kuma ba zan taɓa son ka ba. Haka kawai muna zaman zaman mu za ka zo ka tayar mana da hankali.
Kun gani? Ku rufe idonku. Kun ji? Ku toshe kunnuwanku. A je a ce mai ban ɗaki mun gama.
To ranka ya daɗe.
Idan ka je, baka san abin da ya faru ba. Sai ka zo wuri kuka ba mu.
An gama. An gama ranka ya daɗe.
Matar sarki. Matar sarki. Matar sarki. Lafiya? Me ya faru? Wane ne taɓa min ke?
Ni ba na son shi, Umma.
Ba kya son shi kuma? Me yasa ba kya son shi? Matar sarki.
Umma, ni ba na son shi.
To, ni na ga haɗin naku ai yayi kyau.
Ni Umma ba na son shi.
To, yanzu dai ki share hawayenki. Ina so ki tashi mu je ku yi sallama. Kada ki nuna wani abu. Kin san halin yaya akwai ta da faɗa. Ba iya ke ba. Har ni abin sai ya shafa. Yanzu ki bari idan suka tafi ma yi magana.